Dara ta ci gida, littafi na 17. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Dara ta ci gida, littafi na 17. A littafin da ya gabata, littafi na 16, mun dakata ne daidai inda kicin ya fita hakan ba tare da ya rufe jikin shi ba, ya shigo da abinci a plate, ya ce ije plate din a gefe. Waya ya ɗauko ya danna wa abokin shi kira. Bayan ya ɗaga ya ce, abokina, an wuce gurin, kar ma ka samu matsala, komai ya tabbata, sai dai mu jira wani, amma wannan kam an riga an gama. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin ne muka dakata. Suna na Sadiq Namiji, wani makarancin labarin wanda ya samu rubutu daga Ruqayyah Ibrahim Gahota. A madadin karatu na sadaukar da labarin kacokan ɗin shi ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Saboda haka littafin Dara ta ci gida sadaukarwa ne kacokam ga al'ummar jihar Kano baki ɗaya. Sai dai mu haɗa littafi na gaba ai. Sai dai mu tafi cikin labarin kai tsaye kamar yadda na sanar da ku. Sai azarbaɓi nake domin tsabagen nema so nake na ji gulma, bayan alhalin ni bana da damuwa da jin gulma a baya zuga shi kowaye ne ma ta koya mai gulma. Ayya baba ubbi sowa bace ba ta koya min jin gulma me nayi shege abokina ya faɗa daga ɗayan ɓangaren. Ai har ma na tsorata ma, ko kwanciya ma na kasa dan fargaba, dan mai gida ma bai da daɗi yasin. Hira suka sha kafin nan ije wayar akan za su haɗu anjima. Anjima, Nafisa ta nanata a zuciyanta. Ta kai kallon ta kan agogon ɗakin, ta ga ƙarfe 1 ya kusa, kuma ya ce za su haɗu anjima. Nafisa na yashi a wajen, ko kallon inda take ma bai sake yi ba, har ma ta gama hutawa ta janyo zanin gado ta rufe jikinta da shi. Tasowa ya da sauri yana faɗin, ke karki mini asara mana, me kuma haka? Bai jira amsar ta ba ya ɗaga ta ya ciro farin kyalle da ya saka mata, ya buɗe leda ya jefa shi a ciki. Miƙewa ta tana ɗingishi, jini ne ya bi ƙafarta. Da sauri ya miƙe ya ce, tsaya tsaya tsaya. Ya ciro farin yadin ya share jininta yana tsayawa. Tana tsaye tana kallon shi cikin tsoro, don yanzu kan ma ya dawo mata babban abun tsoro, kamar ma ba alhajin da take farin cikin auren shi ba. Tsoro da fargaba ne ya mamaye zuciyarta tun a daren ta fara da na sani me zai yi da jininta, me zai yi da jinina, ni Nafisa na shiga uku na. Ta faɗa a cikin cikinta bayan gidan kafin nan ta fashe da sassanyar kuka mai cire ɗauke da tsantsar nadaman auren wannan alhaji da ta yi. Kwaɗayi da buri sun ja mini, me na saka kaina a ciki, ya ilahi, waye Alhaji Habu, me zai yi da jinina, da waye su waye kuma yake waya, waye mai gidan nasu? Tambayoyi da ta dinga jerawa kanta kenan. Ko mai ta tuna dafa ƙirji ta yi kawai ta ce, na shiga uku na, na lalace. Ruwan ɗumi ta saka ta gasa jikinta tare da yin wankan janaba, ta lalubo ta fito ta lallaba, har ma yanzu ɗingisawa take domin kafafuwanta a buɗe take tamkar mai koyon tafiya, haka take buɗewa wurin na shan iska. Ta nufo gadon za ta kwanta, ya dakatar da ita da sauri ya ce, mu je in kai ki ɗakin da za ki dinga kwana, don ni bana kwana da mace. Biyo ni, ya faɗa tare da yin gaba. Ta biyo shi ɗaure da tawul ɗin da ta gani a bayan gida. Ɗakin yana kallon ɗakin shi, ba komai a ciki sai ƙaramin gado. Ta faɗa ƙaramin gado ta fara kuka har da shishsheka, tana tunano abun da ya faru yanzu nan. Tsoro da fargaba yana ƙara kama ta, tun tana kuka har ma ta kasa sai hawaye tare da sauƙi ajiyar zuciya akai akai, bata san lokacin da bacci ya ɗauke ta ba. Wani matsiyacin azababben yunwa ne ya tashe ta babu shiri, ta dira daga kan gado ta ingisa tana son neman kicin ko za ta samu abun da za ta ci. Motsi ta ji a cikin babban haɗaɗɗen falo, don haka ma ta fara lambo ta leƙa a hankali. Abun da ta gani ya kusa saka ta suma. Numfashinta ya ɗauke take, kafafuwanta suka fara rawa. Ta dafa bango da ƙyar yayin da zuciyarta ta fara bugawa kamar za ta fito daga ƙirjinta. Ba ta taɓa jin tsoro irin na yau ba. A hankali take jan jiki tana kasa ɗaukan jikinta na kafanta na kasa ɗaukanta. Sai sanda take ta kusa kai ƙasa ta zauna kafin nan ta haɗa kanta da bango tana mayar da numfashi, har ma yanzu idanuwanta na kan abun firgici da ta yi arba da shi wanda ta gagara samun natsuwa domin tsoro ya gama mamaye dukkan ilahirin jikinta. Wannan kenan. Shiryawa muka yi wata ranar Asabar zuwa wannan baƙin gida. Muna zuwa ba ɓata lokaci boka ya aika mun.
Ya aika mu zo, ban sanya aka yi san muna waje ba. Muna shigowa ya washe baki ya ce, "Maraba da zuwa matar babban mutum, tun kafin ma ku zo an sanar da ni zancen zuwan ku. Tun wancan karon nake ta baza idanuwa ba ku zo ba sai yau, fatan kun sauka lafiya." Kasa amsa mishi ne sai ɓoyewa da nake yi a bayan Mummy, don mutumin tsoro ya bani ba kaɗan ba. Shi kuma yana leƙe na don ganin fuska na, hakan ya ƙara tsorata ni. Haba Hajiya, tsoro na? Tsoron me kike kuma? Ki kwantar da hankalinki don kin zo gida ne. Sannu da zuwa, jama'a na sun ce in isar miki da saƙon gaisuwa kafin su zo ku gaisa. Sama hankalina bai kwanta da mutumin nan da irin maganar da yake yi ba. Na ma kasa gane ma inda ya dosa a maganganun shi. Na yi wa Momi raɗa a kunne na ce ta tashi mu tafi, mutumin nan tsoro yake bani, sai ta ce mini ni na cika tsoro. Ai irin su ne suke iya aiki kamar ma yankan wuƙa. In ba haka ba ya za a yi rinƙa mana irin wannan maganganu? Boka ya dariya ya karkaɗa kai. Momi ta ce, "Ran boka ya daɗe, ‘yar ƙaramar buƙata muka zo da shi, da fatan dai za ka biya mana." Me zai hana? Don ire-iren ku nake zaune a wannan wajen, ku ɗin nake jira don ma in samu abokan tafiya. Me ke tafe da ku? Duk da na san kuwa akan ‘yarki, tun da dama ita ‘yar gida ce, wannan gidanta ne, na jima ina zaman jiranta, amma na san duk daren daɗewa za ta zo, don haka ma na jira har zuwa yau ɗin nan da muke ciki. Ɓata rai na yi na ce wa Momi ta tambaye shi me yake nufi da wannan magana. Momi ma ya ɗaure mata kai, don haka ma ta ce, "Me kake nufi da maganar ka? Ba mu gane kana ta cewa ita 'yar gida ce." Ya gyara zama ya ce, "Kar wannan magana ya ɗaga muku hankali, a hankali zan fayyace muku. Faɗi buƙatar ki yanzun nan in biya miki shi, ko ma in ce kafin ma ki koma gida buƙata ya biya." Jin hakan ya sa Mommy ta manta da wancan magana, ta share fuska ta ce, "Wannan 'yata ce. Na jima da sani," ya ba ta amsa ba tare da ya jira ta ƙarasa abin ma da za ta faɗa ba. Jimtai na ɗan lokaci kafin ta ci gaba da, don a tunaninta aljanun shi ne suke faɗa mishi duk abin da suka zo wajen shi da shi. Akwai yaron mataimakin shugaban ƙasa da ake son ta da ke yake son ta da aure. Muna son mu riƙe su a hannunmu tun kafin lokacin auren ya zo. Sai dai duk inda muka je ana ce mana yaron da iyayen shi ba sa da matsala, in ta aure shi za ta samu cikar burinta, sai dai kan akwai wani duhu da ya mamaye al'amarin. Duk yadda suka so su gane menene wannan duhun sun kasa. Ganin abin da ya ɗaga mana hankali ma kenan. Wata ƙawata ta ban labarin ka a duk abin da ya mamaye wannan lamarin na rayuwa, in har wani abu ya shiga cikin lamari ya mamaye ya zama yana duhu, za ka yaye shi ka sanar mana, sannan ka mana maganin wannan matsalar da ta zama duhu. Ƙyalƙyalewa ya da dariya ce, "Eh, shege ne, ai ni ne wannan duhun, kuma ba shegen da ya isa ya ganni, komai hatsabibancin shi na rigayi na zama ma kowa duhu." Zuwa lokacin jikina rawa yake saboda ban gane me wannan mummunan mutumin yake nufi ba. Mummy ta ce, "Ni fa kana bari na a duhu gaba ɗaya, ban gane me kake ta cewa ba, don Allah kai mini magana yadda zan gane." Kafin ta rufe baki ya mata ihu, "Kar ki ƙara kira min shi anan, dama kin san da shi za ki zo wajena, in kika sake kiran shi anan zan baki mamakin." Afuwan, Momi ta faɗa ba tare da ta nuna jin haushi akan ihu da ya mata ba, abinda ko Daddy bai taɓa mata wannan ihu ba. Ni dai san ma bin su nake da idanuwa, sauri nake in bar wannan waje domin dai babu abin da nake jira a wannan waje face a bamu umarni mu tafi. Take canza mana magana ya ce, "Ina nufin ni kaɗai ne zan iya ganin wannan duhu, duk inda za ku je a duniya ba wanda isa ya gani sai ni. Don ni haka ku kwantar da hankalinku, komai zai daidaita, aiki za mu yi, amma zai ɗauki lokaci don zan so a ce maganin ya shiga jikinki sosai inda ba zai taɓa karyewa ba in har ma aka yi yadda ma ya kamata. Ina mai tabbatar miki har 'ya'ya da jikokinki ba wanda ya isa ya cutar da su, kuma za ki samu yaron nan da iyayen shi a tafin hannunki." Jin haka sai muka manta da tsoron abun da ya faɗa da farko. Turaren kamfanin wani mai shegen ƙamshi mai tayar da zuciya ya ɗauko. Yawancin turaren ana aiki da su ne wajen kiran aljanu baƙaƙe. Buɗe wannan turaren. Buɗe wannan turaren ya yi ya kafa kai, sai da ya shanye turaren tas kafin ya ijiye kwalbar a gefe. Take idanuwan shi ya canza kala ya dawo wannan ja mai kamar jini ya kwanta a ciki. Babu alamar wani abu a cikin idanuwan shi face ja.
Yawwa, in wannan ne an gama, ku faɗi wani buƙatar na biya muku shi. Momi ta saki murmushi ta taɓa ni tare da cewa, a hankali, kin gani ko? Ai an faɗa miki aikin shi kamar yankan wuƙa ne, kina son kawo mana cikas, mun tsaya bin ƙananan masu aiki muna ɓata lokaci. Kasa magana ne don ma har yanzu hankalina bai kwanta da mutumin nan ba. Mummy ta ce, yaran kishiyata ne suka tsone mini idanuwa, bana buƙatar in buɗe idanuwa in gansu, duk da na san an yi mini aiki an wargaza su, sai dai har yanzu ina ganin kamar ma aikin zai iya wargajewa don mahaifiyarsu ta dage da addu'a. Boka ya ce, duk aikin da kika yi ki sani komai daren daɗewa sai ya karye, don haka ma ki kwantar da hankalinki. Lokaci zuwa lokaci zan dinga bibiyar rayuwarki da duk abun da ya shafe ku. Duk wanda na ga zai kawo miki tsaiko a rayuwa zan aika shi ko in yi maganin shi. A cikinsu akwai wanda kike son a aika shi can ɗin ne? Babban su Rudwan, yaron ya saka ni a gaba tun farkon zuwa na gidan, auren jinin mu ma bai haɗu ba. Da ke ya girme ni, wani lokacin kamar zai rufe ni da duka, ko mun haɗu a hanya ma sai dai in bashi waje. Ba dai ya matsa mini a matsayin ni matar mahaifin shi shi namiji ba. A matsayin shi ɗa ɗan mijina ba. Ya so ya tona mini asiri don zargina da yake yi, na samu aka yi mini aiki a kan shi aka rufe mishi baki. Sai dai kan har yanzu ina jin tsanar shi a raina, don haka ina ganin a kawar mini da shi daga duniyar in daina ganin shi shine kawai. Da sauri na riƙe hannun Momi ina mata magiya ta yi haƙuri kar ta kashe ya Ridwan don yana so na sosai. Duk lokacin da ya saya wa yarinyar shi Hafsat abu sai ya saya mini tun muna ƙanana, hatta diamond ɗina shi ya saya mini wanda ina siyar da shi a lokacin. Idan na sayar da shi a lokacin ba ƙaramin kuɗi ba ne. Momi ta buge hannuwana ta ce, tafi can sha-sha-sha kawai dai, wacce ma bata da wayo, waɗanda ma za su zo su zama matsala a rayuwarki har ma ba ki son a kashe shi, sai ubanku ya mutu sun kwashe gadon sun barki da ko sisi babu, shine za ki tsaya kina cewa kar a kashe shi. Momi, bar zancen gadon nan, kin manta mai kuɗi sosai zan aura, wanda ma a wata 5 zan iya samun kuɗin da daɗi yake da shi gaba ɗaya. Gashi ma na gama sabin, zai iya samo mini aiki mai tsoka da zan tara kuɗaɗe a hankali a hankali a ƙanƙanin lokaci. Momi, Momi, da kike zancen kuɗi, ko ke kina da arziki mai yawa fa, ga wanda ma mahaifinki ma yake da shi. Don Allah ma karki kashe ya Rilwan, don Allah karki kashe ya Rilwan, kin ji ko Momi? After all kin gama uselessing rayuwarsu, ba sa da komai, shi ko takardar karatun shi an aka ƙwace, bare a ce ma nan gaba zai samu rayuwa mai albarka. Ki riga da kin sa an kwashe duk wani takardu na ci gaba a rayuwarsa. Me yasa, me yasa Momi? Momi ta ce, lallai yaro yaro ne, ɗan zaman shagon da yake in Allah ya saka mishi hannuwa baki san ma zai iya samun abun da ya fi na asibiti ba, kuma ko ganin shi ban so in dinga yi, baki san ma me yake shi ba, kaf cikin su har da uwar tasu ban ƙi in buɗe idanuwa in ga ba sa nan ba. Na tsani kishiya, na tsani ko jin sunanta ne, me za a yi ma da kishiya in ma ba kaddara ba? Kishiya masifa ce, bala'i ce, duk yadda kuke shiri da ita kuwa Allah kaɗai ya san ma yadda take ji na a ranta. Ƙila abun da take yi mini da ke ya fi wanda nake mata, don ma ba zaune take ba. Da ma mun zauna watakila da ta gama da mu. Yadda Momi ke magana tabbas har cikin zuciyarta take zancen, don ma gashi nan ɓaro-ɓaro a kwance a cikin idanuwanta. Tsantsar ƙiyayya da hasada tare da mugunta na gani akan idanuwanta. Boka, a kawar mini da yaron nan, ta faɗa cikin kakkausar murya. Uwar ma in bata shiga hankalinta ba ta daina ɓata mini aiki ba, za a kawar da ita daga yanzu kuwa kowane lokaci ya zama na ni kaɗai ce a gidan in yi juyi son raina. Boka da ya zuba mata jajayen idanuwa yana kallon ta bai ce komai ba har ma ta idar. Duk wannan ba matsala ta ba ne, akwai babban aikin da yake tunƙaro ku wanda ya kamata a ce da shi kuka fara mayar da hankali. Ko da yake tun da wannan ɗin ne a gabanki an wuce gurin. Rilwan kike so a kawar? Rilwan sunan shi kowa? Kai kawai Momin ta ɗaga, ya ɗago wani madubi wanda ya rufe da baƙin ƙyalle ya haye ƙyallen. Kiran sunan Rilwan ɗin ya yi sau uku sai gashi nan ya bayyana a cikin madubin. Yana zaune a shago yana riƙe da ƙaramin Alƙur'ani mai girma yana karantawa, gaba ɗaya ya fita hayyacin shi. Kayan jikin shi ma ba wani na kirki ba ne.
Ga furfura da ya cika mishi kai da gemu, ya rame ya dawo abun tausayi. Ban san haka yayana ɗan gaye mai ji da kanshi ya dawo ba. Da shike ba wannan zancen nake ba, matsala ta zancen samun Salim a hannuna tun kafin aure ne. Wasu maganganu da ya yi wanda ma ban gane me yake cewa bai ɗauko babban kibiya ya saita daidai ƙirjin yaran ruwan ya caka kuma gefen da zuciyar shi take. Ji muka yi madubin ya tarwatse, na ɗauka aikin yayi shine ma yake fasa madubin. Na rufe idanuwa da ƙarfi ina jin tausayin mama. Ya za ta yi inda take son yaranta, kullum burinta ta ga sun zama mutanen kirki, rana tsaka lokacin da suka kai a more su aka tarwatsa su, aka a ƙarshe har ma an fara neman su an rasa. Muryar boka ne ya dawo da ni daga tunanin da na tafi. Wannan karon wannan yaron ba haka ya zauna ba. Baya wasa da wannan abun da kika gani a hannun shi. Haka baya taɓa zama babu alwala, don haka ma ba yadda za a yi mu iya mishi wani abu sai lokacin da ya nisanta kanshi da Alƙur'ani kuma ya yi sake bai yi alwala ba. In har muka ankara da lokacin to shikenan za mu yi aiki kuma aiki zai kama shi. Take ta tuna mun tun muna yara mama bata taɓa yadda mun kwanta babu alwala ba, kuma ko da mun yi sallar azahar za mu yi na la'asar. Ka ce mata kana da alwala za ta ce a'a sai ka je ka sake. Har na saba ba na taɓa zama ba alwala, ban sanya aka yi na daina yawaita alwala ba. Ashe ba ƙaramin fa'ida ce ta zama da alwala ba. Shegen yaro yana da taurin kai sosai, Momi ta faɗa cikin takaici kamar ma ta ɗauki kibiya ta caccaka shi da wuyar shi take ji. Boka ya ce bari mu yi maganin uwar, hakan zai rage mishi tasiri in har ma ya san bata nan, ya tabbatar bashi da mai taimakon shi zai raunata. Shi zai za mu yi maganin ɗan iska daga baya. Ku je gida kafin nan ku isa za ku ga abin da zai same ta. Ke kuma ya nuna ni da hannu ya ce ga wannan ki ƙara yi, ki zuba wa mijin naki a abinci, in har ma ya ci son ki zai ƙara mamaye zuciyar shi, ki tabbatar kin zuba mishi kamar sau uku ko huɗu don maganin ya yi tasiri sosai a kan shi, saboda shi ma yana da taurin kai, sannan kasancewar mahaifin shi ɗan siyasa ne ba zai zauna ba, yana neman wa yaran shi tsari sosai. Kin ji ko? Na karɓa muka yi sallama muka tafi akan bayan sati guda za mu dawo. Muna zuwa gida cikin fargaba na leƙa ɗakin mama, a tunanina zan ganta yashi a mace, sai kuma na ganta akan dadduma riƙe da carbi tana ja. Sannu da gida na faɗa, murya na yana rawa duk da ma ban wani damu ba dan za a kashe mama. Ni dai kawai dai na matsu ne in ga ingancin aikin boka da aka dinga yaba mini shi, aka ce daga yayi aiki zai ci. Bata amsa mini ba, ta ɗaga mini hannuwa, hakan yasa na sake mata labule na koma ɗakin momi ina jan tsaki. Momi ta ce ke kuma da waye? Momi, wannan mutumin ƙaryar banza yake cewa wai mama ta mutu, ga ta can ma a zaune a dadduma tana lazimi. Na ta masifa na kuma jan tsaki. Momi ta dafa kafaɗa ta ce kar ki damu. Saurin me kike yi? Na yadda da mutumin nan 100%. Ki bar gaggawa za ki ga aiki da cika, don wacce ma ta ban labarin shi ta ce in har ma ya ce zai yi aiki a take yake yi. Kin san ma wannan tsohuwar matar da shegen nacin addu'a, musamman yadda ta ga yaranta sun tagayyara. Mu zuba ido mu ga yadda zai yi da ita. Haka muka bar zancen. Wayana ya fara ringin, na ɗaga tare da sakin murmushi da ban shirya ba don ma ganin Salim ke kirana. My queen, ya faɗa shi ma murmushin yaƙe. Salim ɗin yana buƙatar so. Ban gane ba. My queen, ya faɗa. Shi ma murmushin yaƙe Salim ɗin yana matuƙar sona, ko ba a faɗa ba na sani yana sona. Ko waya muke yana kasancewa cikin matuƙar farin ciki haka in muna tare. Ko fita za mu yi shi ke buɗe mini ƙofa, in na yi magana sai ya ce mini ai queen ce. Kin taɓa ganin an bar queen tana shan wahala? Dole in treating ɗinki special because you are so special, my queen. In muna hira ba ƙaramin zuzu ta san da yake mini yake ba tare da kyan da nake da shi. Haka zai ta zuzutawa yana faɗa. My queen, an faɗa miki kina da kyau. Nakan yi mishi murmushi in kashe murya in ce, ana faɗa mini amma naka ya fi daɗi a kunne na. Ban ƙi ko da yaushe ka dinga cewa ina da kyau ina da kyau ba. Yakan zuba mini idanuwa ya ce ban taɓa ganin kyakkyawar halitta irin ki ba duk yawo na a duniya kuwa. I will soon make you mine.
Zan baki gata wanda baki taɓa zato ba. Zan zaga da ke duniya in nuna musu queen ɗina, ba abun da ba zan iya yi miki ba. In ina da hali, ba irin abun da ba zan iya yi a duniya akan ki ba. You are special. You are so special. In yana magana ji nake yi kaina yana kumbura, sai in ji kamar ma na fi duk matan duniya sa'a a duniya. Duk da lokacin da muke irin wannan hirar da Salim, in ban yi sa'a ba har hawaye ma sai na zubar. Ai, duk lokacin da muke irin wannan hirar da Salim, har hawaye sai ya zubar mini kafin nan mu rabu da shi, ya ce son da yake mini yayi yawa, shi kan ba zai iya yin wani abu kataɓus ba in har baya tare da ni. Hawaye ne yake wanke fuskar matar boka, ta saka hannayenta duka biyu ta rufe fuskanta tana shishshekar kuka ta fashe da shi. Suwaiba ma kuka take ta rungumi matar boka, har ma ta fi matar bokan kuka. Khadija na kallon su tana ƙara girmama girman Allah, kuma tana ƙara tsoron duniya da mutanen cikinta. In ba baby ce ta bata labari da bakinta ba, ba za ta ce ƙarya ne. Bata taɓa zaton cikin daula ko na bata taɓa zama cikin daula na sati 2 ba, saboda baby ta dawo kamar sauran yaƙi. Hatta jijiyoyin hannunta in ka gani ba za ka taɓa tunanin cewa ko kwana ɗaya ta taɓa yi a cikin farin ciki ba. Jijiyoyinta sun yi raɗa-raɗa tsoro-tsoro da su, ga ƙasusuwa sai dogon wuya da ramin wuya, za ka iya ajiye abu zai zauna tsab a wuyan nata. Tabbas wanda bai ji tsoron Allah ba ya shiga uku a rayuwarsa. Hawayen tsoron Allah ne ya zubo a idanuwan Khadija, ta ja majina ta ce alhamdulillah ala kulli hal. Sai da bebe matar boka ta gama kukanta ta kama zaninta ta share fuskanta da shi. Yayin da ni kuma na kama guntun rigana ni ma na ɗan share gumi, domin dai ni kan ba kuka nake yi ba. Domin ni na san kishiyoyi da dama masu ƙaunar junansu a zahiri fa, ban san baɗini ba. Wanda ma tare suke yin komai kuma ma suna saurara ta yanzu haka. Kishiyoyi set guda huɗu wanda zan ba da shaidan wannan abun da nake gani kamar ƙawaye haka suke, kuma wallahi suna ƙaunar junansu, domin dai kyakkyawar zato kama mutum yana da kyau, kuma na gani. Ehem. Allah Ubangiji ya baku haƙuri dai, ya baku haƙuri, kuma kar ya baku nasarar cutar da ƴan uwanku, domin bana muku wannan fata. Domin ba ƙaramin masifa ba ce, wato tamkar ka kwashe kayanka a gaban mahalicci. To yanzu rayuwar nan ka ce kai ɗin nan duniyan nan kaɗai ka saka a gaba kan ka ce kawai saboda biyan buƙata na ɗan seconds, shikenan sai ka ɓata duka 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 jin daɗin ka na gaba, shikenan fa ka wargaza komai. Wato kana ganin kamar bara a mutum nan ba ko? Da ba haife mu ba muka zo tun ba ma gane kanmu muka fara gane kanmu, har yanzu furfura ya fara fitowa a kan wasu mu. Yawware wasu kuma an daddanne kansu da itace, kuma wallahi talla ba za su sake dawowa duniyan gaba, sun tafi kenan har duniya ta naɗe ba su ba dawowa. Kuma wallahi tallahi su kaɗai kamata mu dinga tunawa. Wallahi tallahi Allah Ubangiji ka sa dai mu yi kyakkyawan ƙarshe. Yawwa, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance ko.